Saboda bayanan da ya yi a gaban ku gaba ɗaya. Dama dukkan inda aka ce al'umma ta haɗu, musamman al'umma musulmi, tabbas idan an kai hankali nesa alheri ne zai biyo baya. Abin da muka zata shine Allah cikin ikonsa ya tabbatar. Ko da kuka ji nake cewa ya faɗa da bakinsa duniya ta ji, ya janye don biyayya ga abin da iyayen jam'iyya, shugabannin jam'iyyar nan ta ƙasa, wadda ni ma ina cikinsu, aka yanke hukuncin aje a yi aiki da template da mai girma shugaban ƙasa da gwamnoninmu suka tsara a yi. Ina so ne ya zama record. Kuma kamar yadda faɗa, siyasar na ai gashi kamar kwana 2, mu ma yanzu muna cewa bashi muke biya. Wataƙila gobe ko jibi, kamar kwana 2 ne, wata ran za mu zo ma a ba mu wannan adashi. Shi sa nace faɗa da bakinsa duniya ta jihar Kano dai, ƙarƙashin jagorancin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da dukkan abin da muke a nan da yawunsa muke, da amincinsa muke, kamar yadda mai girma mataimakin gwamna ya faɗa. Mun janye wa wannan ɗan takara bawan Allah da mafiya rinjayen jam'iyyar APC ta jihar Kebbi suka gabatar akan wannan tsari da mai girma shugaban ƙasa ya yi kira gare mu da mu je mu biyayya da shi. Yin aiki da wannan template na unity list ya zo daidai da tsarin mulkin jam'iyyar APC da aka yadda idan al'amari na zaɓe ya zo, ko congress ko zaɓe elective position na shiga ofisoshin gwamnati, a yi ƙoƙari a exploring means na maganar consensus. So abin da muka yi a nan ba wani abu ne, an yi exploring avenue ne na consensus domin a sami yadda da juna, kuma a ƙara building strong and very viral front, united front na APC. Kuma yin wannan tsakanin jihar Kano da Kebbi, to ina ganin zai zama kamar wani ƙaimi ne ga dukkan mutumin da yake APC a arewacin Najeriya. Duk wannan yawan mutanen da yake faɗa na jihar Kano local government 44, duk wannan yawan mutanen da ake faɗa na tsofaffin 'yan majalisa da suke ikon jefa ƙuri'a, duk yawan mutanen da muke da su a cikin jerin shugabancin jam'iyya a ƙananan hukumomin da muke da su masu yawa, to a yau mun zama ɗaya da abin da mai girma shugaban ƙasa ya ce a yi daidai yake da yawan mutanen da suka fito daga jihar Kebbi. Haka za mu yi aiki daga mutanen da suka fito jihar Sokoto, mu yi aiki daga wanda suka fito jihar Zamfara, mu kira na Jigawa da Katsina da mutanen Kaduna in sun yarda, su ma su zo mu yi aiki da su akan wannan al'amarin da muke ganin shine mafita a wurin jam'iyyar APC. Ba fata muke ba, amma abin da muke tunani shine mutanen arewa maso yammacin Najeriya, northwestern zone of this country, da daɗi da ba daɗi, bashin da Najeriya ta ɗora mana ƙarƙashin jagoranci da platform na APC, to ya zama wajibi ko me za a yi a Najeriya wannan shi yadda mu tsare kambun jam'iyyar APC a yi zaɓe mu ci. Yanzu da ake maganar a Kebbi akwai waɗansu da su ma suke da takaddama da wannan. Na yarda ba za su fi ƙarfin wannan rundunar da kuke da ta ƙarƙashin jagorancin Sanata Bagudu. Amma a koma gida a sake exploring means na consensus, domin dukkan mutum yana da tasiri, yana da gudunmuwar da zai bayar a tsarin jam'iyya. Fatanmu shine APC ta arewa maso yammacin Najeriya ta fito da murya ɗaya, mai aiki iri ɗaya, koya za a buga, koya za a kaɗa, koya za a raya, ya zama na 2023 ko me zai sami APC, to ba a arewa maso yammacin Najeriya ba. Idan muka yi wannan, mun sama wa ƙasar alƙibla. Idan muka yi wannan, mun sama wa al'adarmu da addininmu alƙibla, domin jam'iyyar nan ko mutum yana so ko baya so, tamu ce. Duk wani shure-shure da wani zai je yana yi magana an bata masa rai a Kebbi, an bata masa rai a Kano, an bata masa rai a Jigawa, a zai koma PDP. To zaka shiga jam'iyyar da ba taka bace? Jam'iyyar da a yau ko a coci ka je kai tallanta ba za a karɓa ba? Jam'iyyar da a yau ko kuɗi kake rabawa a titi, in ka je jihar Rivers ba za a yi ba, in ka je Bayelsa ba a yin ta. To shikenan, kai kuma sai a zo garinku a cika da yaƙi. Duk ɗan APC bai da abin da yake makoma mai kyau illa wannan ce alƙiblar mu. Ba za a rasa wadda aka ɓatawa ba. Grievances na jam'iyya yana da yawa, musamman jam'iyyar da ta cika irin wannan a shiya mai yawan mutane irin wannan. Amma dai lallai haƙƙi ne ya dogara a gare mu mu sake kira ga sauran shugabanni, jagororinmu. Bayan wannan convention din, akwai taro da za mu yi na ƙasa wanda muka saba yi na National Caucus da mai girma shugaban ƙasa. Akwai taro da muke yi na Tripartite Committee wanda mai girma mataimakin shugaban ƙasa yake jagoranta. Jiya bayan mun fito daga taro da mai girma shugaban ƙasa, ya ba da umarni a ci gaba da wannan taron don a ci gaba da samun daidaito wajen ɗora jam'iyyar nan akan alƙibla ɗaya. Babu wani mutum da ya isa ya zama gwamna sau ba wata jiha da ta isa a yi mata gwamna biyu a ƙarni ɗaya. Ba za a yi mataimakin gwamna guda biyu ba. Hakan an zo shugabancin majalisa, guda ɗaya ne dai zai zama. So kaga kenan a matsayin mu na musulmi ya kamata mu yadda da wannan kaddara din, mu yadda cewar at a time wani mutum ɗaya ne zai iya zama jagoran al'umma. Idan wani yayi, gobe wataran wani yayi. Shekara 8 nawa take? Yanzu ni da gwamnan nake yi, da tuni na zama tsohon gwamna, ko ba haka ba ne? To yau shekara ta 29 a zauren majalisar tarayyar Najeriya, kuma gobe ma zan dawo ko baya so.
Balai koko ma yana so.
Koko yana so ka dawo, za ka dawo insha Allah.
Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata su riƙe mu mai aiki tare. Ina so ne amfani da wannan damar a madadin mai girma gwamnan jihar Kano da shugabancin jam'iyya na jihar Kano, kuma a matsayina na wanda yake jagorancin jam'iyyar APC a zauren majalisar tarayyar Najeriya ta ƙasa baki ɗaya, na yi godiya ga shi Abdullahi Adamu Fanda da kai da Allah ya kawo ka, ka zo ka nemi wannan haɗin kai tsakanin ka kai da shi. Wannan maslaha da aka samu a guna, an same ta ne ma a personal level, don watakila da ta kai daga daga, ya kamata a ga gwamnan Kano a nan a zaune, ya kamata a ga gwamnan Kebbi a nan a zaune. Amma ba sai ma mun wahal da su ba, mu masu biyayya ne kuma 'ya'yan kirki ne wanda muka san halacci. Shi sa na fara muku da labarin abin da ya faru lokacin da na zo neman majority leader. Ba a tuna cewar ni ne chief whip a Eighth Assembly ba, ba a damu ba. Da na sake dawowa neman majority leader, ko ball din a lokacin a ragar Kebbin take so ta fada, amma muna zuwa wurin sa, wallahi ko zama a kujera ba yi ba. Kai ne shaida, zama a zauna a ce ga abin da ya kawo, ya ce ai mun gama da gwamna, ku je Allah ya sanya alheri. Na san tradition na majalisa, magana ce ta ranking, magana ce ta gogewa wadda ya daɗe na yi, kuma mun yarda a arewa maso yammacin Najeriya a yau babu wanda ya girme ka. Allah ya riƙa ma, wallahi a tsaye muka wannan. To wannan shine zumuncin da ya kamata mu dinga ginawa junanmu. Fatan mu shine Ubangiji Allah ya sa wannan foundation din da muka saka na fahimtar juna da yin aiki tare, to baya da bayan bayan mu ma Ubangiji Allah ya sa in sun zo su dora a kansa. Abu ɗaya da ya kamata ni ma in gyara a kansa, domin na ji shi ma ɗan takara ya gyara a kai, shine ya ce lokacin da yake bayyana shi a matsayin tsohon kaza, tsohon kaza, bai ce shi tsohon ɗan jarida ba ne. To ni ma zan gyara masa a bayanin da yake yi ɗazu, domin na je na so ya gaya muku wai na ci girma ne na ce a zo gidansa a yi taro. Ni gidana ba katon ɗaki da talabijin irin wannan gidan. Kuma abin da ya sa wannan mata damuna, ko lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an gaya mana Annabi bai da ko sisi, sa Abubakar dai masu dan wani abu. To dalilin zuwa mu nan gidan, wannan gayyar taron gaba ɗaya da a gidana ake, ni ban da gunna zan shi ne yasa muka zo.